'Yan uwana masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka wanda aka yi mishi take da Mu Koma ga Allah. Wannan shiri ne da muka yi kwana da kwanaki muna bibiyan wato hanyoyi da bawa zai sasanta da Ubangiji ya koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muka faɗi sharɗan tuba, muka faɗi kuma abubuwan da za su taimaki mutum idan yana son ya tuba. Sa'an nan kuma muka ɗauki kwanaki muna magana akan wasu bayin Allah da suka saba wa Allah, ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da saba masa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tubansu. Muka faɗi labaransu gwargwado abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haska mana na ilimi. Wannan zai iya zama shine shiri na ƙarshe a wannan babin, a wannan shirin namu na Mu Koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai na ga yana da kyau mu bi wato shirin da muka yi, mu yi ɗauraya ya zama wato ya zama kamar ya zama guziri gare mu wato a rayuwarmu gaba ɗaya, wanda zai taimake mu a rayuwarmu har izuwa lokacin da za mu koma izuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun sani cewa duka a cikin mutane, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake shi muallimun nas alkhair, saboda shi yana karantar da mutane alkhairi, shi ya kasance mafi alkhairin misali da za mu bayar wurin tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da komawa zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zunubi yake yi ba, amma tunda shi ne muallimun nas alkhair, shi ke nuna wa mutane alkhairi, sai ya kasance misali abin koyi wurin tuba da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin Muslim yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ilallah, ku tuba izuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku tuba izuwa ga Allah, fa inni atubu ila Allah fil yawm ilaihi, fa inni atubu ila Allah fil yawm mi'ata marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ni ina tuba izuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a rana ɗaya su 100. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun faɗi cewa idan ma yana zaune, ana zaune ko ana taro ko ana wani abu, wani lokaci suna kirgawa a cikin zantuttukan shi da maganganun shi, rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Yana zaune banda istighfari da tuba kawai, ana zaune ana tadi ana magana, wani lokaci sallallahu alaihi wasallama sahabban shi suna kula da halin shi, suna kula da yanayin shi, suna kula da yadda yake rayuwa. Ka san a duk duniya ba wanda aka rawaito komi nashi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka rawaito hatta shiru shiru fa in yayi, shi kadai ne ake rawaito hatta shirin shi sallallahu alaihi wasallama. Saboda bibiyan al'amuran shi da bibiyan yadda yake, suke cewa idan sun zauna a wani mazauni tare da shi suna iya ƙirga rabbi firli wa tub alai innaka anta tawwabul ghafur sama da su 70 ko su 100. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zama in yana zaune, rabbi firli, ya Ubangiji ka gafarta mu, wa tub alayya, ka karɓi tubana, innaka anta tawwabul ghafur, lallai Allah tabaraka ta'ala kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai yawan gafara da yafe zunubai. Sallallahu alaihi wasallama haka ya dora mu. Saboda haka a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibn adama khata'un, duka 'ya'yan adam in kai dai dan adam ne to kai mai yawan kuskure ne, kai mai zunubi ne. Ma wa khairul khata'ina tawwabun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayyun masu kuskure, fiyayyu cikin 'yan adam su ne masu yawan tuba. Ka tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala daga zunubanka, ka tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala daga wato ƙarancin ibada gare shi, ko kuma tawaya da ka samu wurin gode masa da sauransu. Saboda za ka samu wasu su ce wai su ba sa zunubi, ba sa yi ma Allah tabaraka ta'ala laifi. Wannan kuskure ne, faɗin ka ce wai kai baka zunubi baka ma Allah tabaraka ta'ala laifi. Faɗin haka shi kanshi zunubi ne, laifi ne.
Duka haka Allah ya halicce mu, muna zunubi, muna laifi. Don ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ba dun kuna zunubi kuna kuma tuba zuwa ga Allah ba, da sai Allah tabaraka ta'ala ya tafiyar da ku, ya hallaka ku, ya zo da mutanen da za su yi zunubi, in sun zunubi sai su tuba, Allah ya karɓi tubansu. Ba wannan yake nuna wai falala ko kuma darajar zunubi ba. Zunubi da inda zunubi yake ba shi da falala, duk inda kuskure da sabo yake ba shi da wato daraja. Amma dai a kasancewanka ɗan adam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ka faɗa cikin zunubi, za ka faɗa cikin saɓawa Allah ko ta can ko ta nan. Abin da ake so ka zama mai yawan tuba, mai yawan tuba. Wanda suke cewa ba sa saba ma Allah, mu je a baka saba wa Allah, mu je a baka saba wa Allah. Baka lura cewa duk wani aiki na alkhairi in ka gama shi ana son ka cike shi da istighfari ba? In ka gama sallah ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Ka san dalili? Duk ya zo a cikin hadithin Abu Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, ko meye, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, yana rufe shi kamar yana mishi stamp, yana rufe shi kenan da subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama ko meye sai ya faɗi wannan addu'an, subhanakallahumma bihamdik, wato subhana, tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya tsarkaka daga dukkan wani aibu da naƙasu da tawaya. La ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta sai kai, astaghfiruka, ina neman gafarinka ya Allah, wa atubu ilaik, kuma ina neman ka wato yafe mun, ina tuba zuwa gare ka. Saboda haka wannan ke nuna idan ka aikata aiki kana cike shi da istighfari ne, zai iya yiwuwa baka yi aikin yadda Allah tabaraka ta'ala ce ka yi ba, sai ka yi istighfari, sai Allah tabaraka ta'ala ya cika maka. Sa'annan kana istighfari, zai iya yiwuwa ba ka gode wa Allah kan ni'imomin shi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duka ni'imomi da kuke ciki daga Allah ne. Ana son in kai Allah tabaraka ta'ala ya maka ni'ima ka gode. To shin ka gode wa ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya maka? Ya maka ido a lokacin da yayi wani makaho, ka gode? Ya maka baki a lokacin da yayi wanda bai magana, ka gode? Ya maka kunni kana ji a lokacin da yayi wani baya ji, ka gode? Ya maka kafafuwa kana tafiya a lokacin da yayi wani gurgu, ka gode? Ya maka hankali kana gane abubuwa a lokacin da yayi wani mahaukaci, wani wawa, wani sakare da bai gane abubuwa, ka gode? Ya maka lafiya a jiki, wani sai dai a kwantar sai dai a tayar, ka gode? Duka akwai ni'imomi da yawa da yawa. Kana iya cin abinci, kana iya bambance ɗanɗano, zaƙi, ɗaci, akwai wanda bai iya bambancewa. Ya maka hanci, kana shaƙan ƙanshi, kana shaƙan wari, kana bambance shaƙa, wannan mai daɗi ne, wannan mara daɗi ne, ka gode? Ka gode kuma yadda ya cancanci ka gode ko baka yi ba? Saboda duka waɗannan abubuwan suna buƙatar istighfari. Shi yasa rayuwanka gaba ɗaya ya kamata ka cika ta da istighfari da neman tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kira mu a Qur'ani ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira mu zuwa ga tuba, kuma ya bayyana cewa in dai muka tuba akwai nasara da kuma rabauta a cikin tuba. Wa tubu ilallahi jami'an, dukanku ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, ayyuhal mu'minun, ya ku mummune masu tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko kwa rabauta, ku samu rabo, ku tsira a wurin Allah tabaraka ta'ala. Shi kuma mai tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, yadda ka san wanda bai da zunubi ne. Mai tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala yana kusa da Allah tabaraka ta'ala, yana kusa da gafaran Allah tabaraka ta'ala. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala a ko da yaushe yana wato yana yi wa mai yawan tuba ta goma shi, ya yaye mishi zunubai, sa'annan kuma ya isar da shi zuwa ga bukatan shi, kuma ya sa shi ya shiga cikin walwala a cikin rayuwa. Al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadithi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk wanda wato ya lazimci istighfari, a wata riwaya man akthara min istighfar, duk wanda ya yawaita istighfari, Allah tabaraka ta'ala zai sanya mishi daga kowane kunci da ya shiga zai bashi mafita. Wa min kulli dhiqin makhraj, wa kowace damuwa Allah tabaraka ta'ala zai bashi mafita. Wa min kulli dhiqin makhraja, in kuma ya shiga cikin kunci da kakanikayi, Allah tabaraka ta'ala zai kwarinye mishi ya bashi mafita. Wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wannan ke nuna falalan istighfari da tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala a buɗe take, ƙofar ta a buɗe take, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sannan kuma ya ƙara cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda suka zalunci kawunan su, suka yi kawunan su ta'addanci, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga wato rahmar Ubangiji tabaraka ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah tabaraka ta'ala shi ke gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah tabaraka ta'ala mai gafara ne ko mai tausayi ne mai rahama. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, kuma ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku miƙa wuya zuwa gare shi gaba ɗaya, ku miƙa mishi wato kawunan ku, ku mayar mishi da komi. Allah tabaraka ta'ala shine ya cancanci haka. Za mu rufe wannan halka da wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah tabaraka ta'ala ya halicci rahama gida 100 ne, sai ya sauko da kashi ɗaya a nan duniya. Da ita, da wannan rahaman kashi ɗaya, jama'a suke rahama, suke jin tausayi tsakaninsu, har doki take ɗaga, wato take ɗaga ƙafanta kar ta murje ɗanta, godiya kenan, har godiya tana ɗaga ƙafanta kar ta murje ɗanta saboda tausayin da take yi wato take masa saboda wannan rahamar. Sai kuma idan Allah tabaraka ta'ala ya tashi kiyama, zai ɗauki wannan rahaman tashi ya haɗa ta 100 bisa 100, sannan Allah tabaraka ta'ala yi ma bayan shi rahama, ya ji tausayin su. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a wani shiri na daban, sai mu ji da kuma me za mu zo da shi insha Allah. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mu haɗa haɗuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منامي